Abin da muna so mu gaya wa 'yan uwanmu a nan, shi abin da ake nufi da dinari na shari'a shine abin da ya kai gram 4 da rubu'i, wato 4.25. 4.25 shine kimanin wato dinari na shari'a guda. Idan ka buga wannan sau 20, abinda za a samu shine za a samu gram 85. Shine kimanin nisabi na zakka. To wannan 4.25 da muka faɗa ɗin nan, abin nufi a nan gram 4 da rubu'i guda, domin ka kasa abu 100 ka ɗauki 25, wato 25, 25 shine rubu'insa. Saboda haka gram 4 da rubu'i ɗaya shine abin da ake nufi da dinari na shari'a guda. To abin da kake nema a nan shine wato rubu'in wannan. Kimanin wannan a shekarar da ta wuce a cikin nairori na Najeriya, naira 285 da kobo 60. Wannan shine kimanin rubu'u dinari, rubu'u dinari wato naira 285 da kuma kobo 60. To bari nuna maka hanyar da ake tara ana samu wa'annan information. Akwai kasuwanni musamman waɗanda ba su da aiki sai sai da zinari da abin da ya rassanta gare shi, kamar azurfa da dai abubuwa masu kima. Wayannan wato bankuna ko kuma kasuwanni masu sai da irin wannan abubuwa, to kamar masu sai da gold ɗin nan, dama aikinsu su duba kwanaki na shekara 365 ko 66 ɗin nan, a cikinsu duk gaba ɗaya kullum ana ga farashi ɗin ya tashi banda ranakun foto. Kullum yaya kasuwa yake, yaya kasuwa saukansa. Da safe suna ba da labari lokacin da aka buɗe kasuwa ga farashi, lokacin da aka rufe kasuwa ga farashi. Wannan abu ana bayarwa, ana ba har shekara ta cika. Za a ba da report akan wato tashi da sauka na zinari a dukkan shekara. Sai a duba lokutan tashi da lokutan sauka, sai a cikin shekara za a iske tashinsa bai wuce kaza ba, saukan shi kuma duk tsawon shekara bai gaza kaza ba. Saboda haka matsakaicin tamani na zinari wato na gram 1 a wannan shekara kaza ne. Da wannan ne za a ɗauka a tattara, a lissa, a tace, a fidda abinda musulmi suke buƙata wajen wato zakka da wajen diya na wanda aka kashe da kuma wajen aure, wato abin nan na sadaki. To shi ne dai abin da ina so su a gane. Kuma wannan matsala ba wai duk lokacin da aka tambaye ka ka ce ai kaza. Da can malamai sun sha ɗauka abin da ya zo cikin risala na Imam Zahabi, wato Mustapha Zahabi, ba Imam Zahabi muhaddis ba, Mustapha Zahabi Sa'ir, ɗaya daga cikin malaman fiqh na Masar, ya rubuta ɗan ƙaramar risala akan wato kimanin dinari na shari'a. To wanda ya same ta a lokacin imani ba zai wuce fan 10 na Ingila ba. To daga nan aka ci, ko kuma 12, aka ci gaba da wannan abu da ya samu a ce ai fan kaza ne. Sai mu lissafa mu cewa mai kuɗin, to in kuɗin ka ya kai fan 12 irin na Najeriya, to kana da abin, akwai zakka a cikinsa, sai ka fitar rubu dinari, ko ba haka ba? To wannan wayewar mutane da fahimtar su ya zo ya wuce haka nan, an koma kan gaskiyar abun. Aka samu ainihin dinari na lokacin zamanin wato annabi din, aka auna, aka samu, aka same shi, shine nauyin shi daidai da gram 4 da rubu'i. Saboda haka aka ce to bari mu aje wannan ka'ida, mu auna duk wani farashi na abun nan a kan wannan. In kana da kuɗi wanda ya kai wato kimanin gram 85, to zakka ya kama ka in ya yi shekara a wurinka. Da kuma sauran hauhawa a kowane shekara yana ɗauka wani wato wani matsayi daban. Saboda haka idan an tambaye ka, ko da shike a nan ga abin da muka faɗa na batun rubu dinari 285 da kobo 60, to ba kullum haka yake ba. A wannan shekara da ta wuce wannan shine kimaninsa, wannan shekara da ta wuce. A wannan shekara sabuwa da muka shiga a ciki, shi kuma nata bayani nan gaba ne zai zo. Allah ya sa.